Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, da farko dai ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Bayan haka, insha Allahu, kamar yadda muke kawo abubuwa daban-daban, yau ma mun zo da wani ɗan misali ga wasu manya-manyan malamai na ƙasar nan waɗanda suka fito lokacin iyayenmu da kakanninmu suka ce musu mushrikai. Muka yi ta haƙuri dai muna addinin mutum da mu dai mun san addinin nan na Allah ne. To yanzu 'ya'yansu sun dawo sun cewa iyayenmu kuma kafirai, sun kafirta kowanne ɓangare. Yanzu a taƙaice dai na yau hijira ne, ina neman ilimi wurin malaman fatawa. Yanzu kuma wanne malami ya kamata mu bi, tunda malaman namu gabaki ɗaya waɗansu an raba su biyu, waɗansu an ce musu kafirai, waɗansu an ce musu mushrikai. To kuma cikin abu biyun nan duka ba wanda Allah yake amsan aikinsu. To shi yasa na yau da ƙwalli littattafai na gasu da alƙur'ani. Wannan alƙur'anin Malam Hashimu ne, saboda darajar shi da muke gani ma ba ma buɗe shi sai in ana ruwan sama, au sai in an shiga matsala ta ruwan sama. Sauka ɗaya ake insha Allahu ba a ƙarawa. Saboda haka ba ma magana takalmi ba, wannan ƙur'ani ne ba ma buɗe shi duk shekara. Duk yanda za a yi yana cikin sallaya, sallayin ma sun kai nawa na rage su ne. To ga alƙur'anai ga littattafai mun ɗauko. Muna son da Allah malaman nan na fatawa kuma su ƙara binciko mana wa ya kamata mu bi kuma yanzu, ko kuwa sai a hana mu bin namu kuma da an ce musu kafirai kuma ba a fito an yi hukuncin da ya dace ba, kuma shauran wasu an ce musu mushrikai. To cikin biyun nan dai duka ba wanda Allah yake tare da su a tarihin da alƙur'ani ya ba mu. Kuma alƙur'ani da muka bi shi duka ba mu ga saɓani ba, ba wani annabi da ya zo bai ƙarfafa na bayansa ba. Saboda haka ne ma muka tabbata da cewa duka annabawan nan tsintsiya ce maɗaurin ki tsaya. To yanzu mun kasa samun matsaya, wannan ya fito ya ce bai yarda da can ba, wannan ya fito ya ce bai yarda da can ba. Bayan mu kuma alƙur'ani ya ce mana gaba ɗaya mu atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wannan fararraka da aka yi, ya kamata malamai ku ji tsoron Allah, ku dawo ku ɗora bayan Allah akan hanyar da ta dace da gaskiya. Dukkanin abin da kuka san ba gaskiya ba ne, ku sake shi, domin in har ba ku yi amfani da gaskiyan ba, wallahi za ta zo muku lokacin da ba kwa tunani. Hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, summa kalla sawfa ta'lamun. To tun kafin wannan rana ta yi wacce mutum zai zo ya aikata ladama, a burace-burace sun shangaltar da shi da duniya, ya ƙi bi Allah yadda ya kamata. To zai je ma Allah bayani. Mu dai mun fito muna neman fatawan wanda malami kuma yanzu za mu bi, tunda duk hanyar da muka ɗauko an ce kafirai ne da mushrikai. To muna neman ƙarin fatawa gurin malam. Yanzu kuma to ya ce Najeriya ba malami. Kai, ka kiyaye kanka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kana lasa ƙasa ka kiyaye ta shuri. Eh, rigima da kwaɗo a ruwa matsala ce. Eh, to saboda haka ka kiyaye. Eh, Najeriya mu akwai malamai. In ka ce ba mabiyin Allah, kai ne ba ka bi. Mu mun san akwai masana Allah, mabiyansa waɗanda suna kusa da Allah kuma suna bin umarninsa. To saboda haka shi annabi ma cikin littafin na Allah cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Eh, in annabi yana magana, sahabbai Allah yake koya musu ladabi saboda da wannan alqur'ani. Ba a san ma ka daga muryar ka ce sama da ta Muhammadur Rasulullahi, yan uwana. To yau kuma ina aka samu annabi baya na wanda suka zauna a tabar masa a ce wai a tsaye za su koya ma, a tsaye za ka yi challenge. To shi dama matsalar munkiri guda uku ce. Da farko dai dama in ya kure shi ba hujja zai ce maka jahili, in aka ci gaba zai ce maka mahaukaci, idan aka ci gaba kuma sai ya ce maka ɗan tsubu. To ai ba magana tsubu ake ba, magana ce ake wacce take ta shafi ta aiki, wanda yake aikin nan kuma na Allah ne. Saboda haka shi aikin Allah, dukkanin inda za a yi aikin Allah to sai an jure, sai an daure, sai kuma an kai isbiru wa sabiru wa rabi'u. Bayan kai haƙuri sai ka ƙara haƙuri, kuma ma'ana bayan kai haƙurin to fa ka ƙosa. Akwai wanda sun yi haƙurin sun ƙosa da yawa, ga sanan muna ta gani. To shi biyon Allah ba a ƙosawa. Eh, da abin da ka gani a gurin Allah rahamaniya ne. Eh, ya ma wani dubun haka kafin ka zo. Me Allah ya ce da manoma? Ya ce wa amaruha akasar mimma amaruha. Lalle akwai waɗanda suka noma ƙasa fiye da yadda kuke noma ƙasa. Siru fil ardi fanzur kaifa kana aqibatul mujrimi. Wani guri Allah ya ce.
Wani guri kuma Allah ya ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha awazanun yasma'una biha. Saboda haka kai tafiya a ban ƙasa zaka ga malamai. Najeriya Allah ya ba mu malamai na gaske. Eh, amma Allah ya jarrabe mu da shedanu waɗanda sun ƙi su bari a yi wa Allah addini yanda Annabi Muhammadu ya zo da shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka sa ƙarshen mai kyau. Za mu tsaya a nan sai karatunmu na gaba insha Allah.